Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 35. Watansa guda a gidan, ya yi sabo da ƙanan Abdul, Zina da Walida, sun yi matuƙar shaƙuwa sosai, yana jinsa kamar ƙanansa na jiki. Bafa kuwa har jinsa yake da wasan jika. A nan suke shan hira a falo da daddare har da inna. Sai lokacin barci yayi ne Bafa ke taimaka masa ya kai shi ɗakinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci Bilal ya zama cikakken ɗan gida. Abin da ya ƙara burge shi da son zaman gidan, yawan ibadarsu, wanda ya sa shi zabura sosai wajen tsaye da sallah da kuma koyon wasu littattafai na addini domin shi ma ya rabauta. Hakan ya sa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya faɗa Baffa. Baffa kuma ya ji daɗi sosai, ya sa Jamilu ya fanso wasu littattafai ya kawo masa. Da kansa Baffan ya so mai masa bitar karatun. A madadin hira da suke na dare, sai ya zamana suna karatu ne a lokacin. Da yake Bilal ya sa a ransa zai yi, sai gashi ƙwaƙwalwarsa tana ɗauka da kuma fahimtar karatun. Abba. Suna shiga gida Momi ta fara haɗa kayan sa wasu da yake wardrobe. Sai kusan ƙarfe 2 rana ta wuce ma kafin Abba ya leƙo yana cewa ta je ta ɗaura musu abincin rana. Ko su ba za su ci ba, Bilal zai ci. Shi zai fita ya samo musu motar kwasan kaya da waɗanda za su taya su kwashe kaya ya biya su. To kawai ta ce masa, kana ya fita. Ita kuma ta ajiye aikin ta shiga kicin. Cikin sauri ta dafa musu taliya, tana gama ta zuba a plate ta nufi ɗakin Bilal. Tana shiga ta ga baya nan. Sai ta isa ƙofar toilet, ta tsaya tana ƙwanƙwasawa, amma ta ji shiru bai yi alamar yana ciki ba. Ta leƙa ta ga baya nan. Nan take ta fara tunanin ina ya tafi, shi da bai da ƙafa. Da sauri ta fito falo tana ajiye abincin akan tebul. Ta fito farfajiyar gidan, ta shiga duba tana kwala masa kira. Nan ma shiru ba amsa. Haka ta dinga zaga gidan kamar mahaukaciya, amma bata gan shi ba. Har ɗaya ɓangaren ta buɗe, ta duba baya ciki. Lamarin ya matuƙar firgita ta, wanda ya sa zuciyarta tana wani irin bugu tare da jin gumi yana fita daga jikinta. Ta zauna a kushin sai mai da numfashi take, don da kyar take fusgo shi take sauke shi. A haka Abba ya same ta, tana ganin sa ta samu damar sakin kuka mai ƙarfi. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya zauna yana tambayar ta lafiya. Alhaji, an sace Bilal, wallahi ban gan shi ba. Dan na duba ko ina a gidan nan ban gan shi ba. Me kike faɗa haka? Ta ya za a sace shi sai ka ce wani ‘yar tsana? Kin duba ko ina baki gan shi ba? Eh Alhaji, wallahi ban gan shi ba. Amma idan masu sace mutane ne, ta ya za su ratso har unguwan nan da muke da tsaro kuma su buɗe gate su shigo su sace shi? Wannan magana hankali ba zai ɗauka ba. Don haka ba sace Bilal aka yi ba, ya dai nema kansa mafita ne na barin inda muke. Kuma na san dalilinsa na yin haka, saboda abin da na faɗa ne ɗazu. Na tabbatar lamarin ya firgita shi, don na gani a ƙwayar idonsa. Duk inda Bilal zai je, na tabbatar zai je inda za a taimake shi ne. Don haka ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka abokansa ya kira suka zo suka tafi da shi. Kin san ya bauta musu, ya yi musu hidima da kuɗi. Na tabbatar za su kula da shi, su rama masa halaccin da ya musu. Ya za ka ce in kwantar da hankali na Alhaji? Wallahi ni ba zan taɓa yarda ba sace shi aka yi ba. Kawai mu je mu sanar da 'yan sanda su yi bincike. Na tabbatar za su gano sace shi aka yi. So ya ba zan tsaya ɓata lokaci na akan shirmanki ba. Na tabbatar Bilal da kansa ya bar gidan nan, saboda labarin da na baku ɗazu. Da haka da ƙafarsa zai dawo insha Allah. Yanzu ki mai da hankali akan magana barin mu gidan nan. Gobe idan Allah ya kai mu da sassafe mota za ta zo, kuma za su zo tare da waɗanda za su taya mu kwashe kayan. Sai su taya mu mu shirya a wancan gidan. In komai ya daidaita, zan binciki abokanan Bilal in ji inda yake. Dama baka damu da Bilal ba, ni ce na fi damuwa da shi. Tun yana ƙarami ka fifita son Abdul a kansa, amma ban ga laifinka ba, tunda har ka fifita Abdul domin ƙudurinka. Ta ci gaba da kuka wiwi. Abba ya ja tsaki ya wuce ya zauna, ya ja plate ɗin abincin da ta zubo wa Bilal ya fara ci da hannunsa mai lafiya. Ci yake ba dan yana masa daɗi ba, sai dan ya gusar da yunwa da yake ji, wanda likita ya ce ya kula da abincinsa sosai don samun ƙarfin jikinsa. Haka Momi ta kwana sukuku don bacci ɓarawo ne kawai ya sace ta. Da safe kuwa masu kwasar kaya suka zo, mota har uku. Tas suka kwashe kayansu gaba ɗaya daga gidan, har da na ɓangaren Bilal. Ba su bar komai ba, har da injin wanki da ke ɓangaren masu aiki. Suka kai can gidansu na Malali. Mutanen ne suka shirya musu kayan a ɓangaren Abba da za su zauna. Sauran kayan kuma suka saka a ɓangaren sashen Shattima. Abba ya biya su suka tafi, shi kuma ya wuce banki ya ba su mukullin, dan ba zai jira har sai sun zo ba. Suka amsa cikin mutunci tare da bashi tabbacin idan har ya dawo musu da kuɗinsu, Za su ba shi gidansa. Abba ya musu godiya ya wuce abinsa, don gaba ɗaya ma yanzu komai na duniya ya fice masa a rai. Baya son gidan ma, ya fi son ya tsaya a daidai rayuwar da ta dace da shi. Ya daina hangen kansa a babban rayuwa ko samun babban matsayi. Yanzu ne yake jin zai tsaya ya ci gumin halak ɗinsa tare da yi wa addini hidima, domin ya samu ko Allah zai yafe masa kurakuran da ya aikata don samun matabbata mai kyau. Satinsu ɗaya da tarewa a nan gidan na Malali, Momi ta hura masa wuta akan lalle sai ya nemo mata inda Bilal yake. Kasancewar baya iya tuƙi, dole yi wa maƙotansa magana suka samar masa direba akan zai riƙa biyansa duk wata. Kwana 2 da samo masa direban, ya ɗauke shi ya zaga da shi duk inda ya san abokan Bilal suna zama, amma babu wanda ya ce masa ya gan shi. Sosai shi ma hankalin Abba ya soma tashi, sai dai ya danne damuwarsa saboda ya kwantar wa Momi hankali. Dan sosai ta ɗaga hankalinta har lamarin ya so ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Haka nan ta yi ta surutu ita kaɗai ga yawan kuka. A haka ciwo ya kwantar da ita sosai, wanda ya sa Abba ya kira Hauwa ta zo domin ta taimaka masa wajen jinyar Momi. Mijin Hauwan shi ya ɗauki nauyin asibitin da Momi ta kwanta, dan ba ta iya komai sai dai a kwantar a tayar. Ga yawan zufa da take, wanda bincike ya tabbatar da Momi ta kamu da ciwon zuciya saboda damuwar rashin sanin inda Bilal yake. Duk da tana a wannan hali, dan magana ma da kyar take yi, amma faɗi take sace shi aka yi domin a halaka shi, kuma Sarhama ne suka yi musu wannan aikin. Haka kuma ta yi alkawarin idan ta warke sai ta maka su a kotu, dan ba za ta yarda da zaluncin da suka yi musu ba. Satin ta biyu aka sallamo ta tare da magunguna, kuma likita ya hana ta cin wasu abubuwan tare da ba da shawara a daina yi mata abin da zai ɗaga mata hankali. Sannan a nemo mata ɗanta da take ta yawan kuka a kan rashinsa. Ya ce bayan sati a riƙa kawo ta a duba ta. Ko da suka koma gida, Hauwa ta ci gaba da zama da su. Sai a lokacin ne Abba ya sanar da ita duk abin da ya faru. Ta yi kuka sosai da jin ba daɗi. Banda iyayenta ne, dole ta zauna da su, amma san bata ji daɗin abin da Abba ya aikata ba. Ta ce in sun samu lafiya, za ta je har Chadin ta ba su mamin haƙuri. Haka ta dinga jinyar Momi, sosai zaman ta yi musu daɗi, domin ta ɗebe musu kewar rashin Abdul da Bilal. Don kuwa Abba ya damu sosai da rashin Abdul saboda sabon da ya yi da shi. Haka ta shafe wata guda a tare da su, lokacin Momi ta samu sauƙi ba laifi. Da haka Hauwa ta shirya tafiya gidanta. Sai da ta sa aka nema musu mai aiki wacce za ta dafa musu abinci da kuma kula da Momin. Ta ɗauki nauyin biyan ta duk wata, har ma da direban Abba, ta ce ita za ta riƙa biyan shi. Kuma ta cika su da kayan abinci, sannan ta koma Abuja. Ganin Abba ya samu ɗan nutsuwa sai ya soma tunanin fara kasuwancinsa. Da farko ya yanke shawarar ya sayar da rabin gidansa da suke ciki, sai kuma ya fasa saboda motarsa za ta kai kusan miliyan 8. Da haka ya kai ta wajen 'yan motoci ya sayar, kuma aka siye ta akan miliyan 7.500. Ya sami 'yar ƙaramar mota ta miliyan 1.5 ya siya, daga nan ya fara shirin zuwa Kano. Dan tuni ya haƙura da fita waje siyan kaya. A sati guda ya gama shirinsa, wanda direbansa ya ja shi har Kano. Da yake Abba ya san wasu 'yan kasuwa, bai sha wahala ba wajen haɗo kayan da yake so. Shi da kansa ya yi mamakin kayan da ya ɗebo na miliyan 5. Dama tun farko Kano da Lagos yake saro kayansa, daga baya ne ya koma yana fita waje. Don haka yanzu tun da hagu ta ƙi, ai sai ya koma dama ya ɗora daga inda ya tsaya. Babban mota suka sama masa ya kwashe kayansa, kana suka yi fakin a wani hotel, inda za su kwana saboda yamma ta yi sosai, ba za su iya bin hanya da daddare ba. Gari na wayewa suka karya, kana suka kamo hanya tare da kayan Abba. Da wuri suka iso Kaduna, da haka plaza suka wuce. Mai gadin wajen da wasu matasa biyu da Abba ya saka aka samo masa, don su ne za su riƙa taya shi zaman shagon. In ya ga amana su ya tafi da su, idan kuma ya ga akasin hakan, ya sallame su ya samu wasu. Nan suka haɗu suka sauke kayan gaba ɗaya suka shigar da shi shagunan sama. Kana Abba ya sallami direban da ya kawo masa kayan ya tafi. A cikin kwana 3 suka gama shirya kaya a shaguna uku. Ɗaya dama Momi ta saka kayan sana'arta a ciki, sai guda ɗaya ne ke rufe wanda Abba ya bashi. Idan Allah ya saka masa albarka a kasuwarsa, sai ya saka takalman manya da yara a ciki. Da haka ya ware shago ɗaya ya mayar da shi ofis ɗinsa. An zuba masa tebur da kushin two-star guda ɗaya, sai kuma kujera biyu wanda suke fuskantar tebur ɗinsa. Komai dai ya tsaru a talakance ko kuma a ce cikin mutunci. Dama ɗan guntun gatarinka ai ya fi sari ka bani. Wani ma kwata wannan dukiya yake nema amma bai samu ba. Don haka har yanzu da sauran arzikin Abba bai tsiyace gaba ɗaya ba. Shi kansa sai yanzu ya ƙara tabbatar da akwai sauran rufin asirin Allah a tare da shi. Ya ɗaga hannu ya gode wa Allah, kana ya roƙe shi akan ya zama jagoransa, ya sa ya ci daga halal ɗinsa, ya kare shi daga cin haram da riba. Sosai Abba ya so mu gyara rayuwarsa tare da tsananta ibada, bisa neman yafiyarsa akan laifukan da ya aikata a baya.
Cikin nasarar Allah, Abba ya fara gudanar da kasuwancinsa gwanin ban sha'awa. Shi ma direbansa ya zama ɗaya daga cikin masu kula da shaguna. Bayan wata guda, Abba ya zuba 'yan haya a shagunan ƙasa guda shida. Da kuɗin ne ya zuba takalman yara maza da mata da na manya a shagunan da ya rage na sama. Sosai Allah ya saka masa albarka. Damuwarsa yanzu ya san inda Bilal yake, don ya ɗora shi akan dukiyarsa ya kula masa da ita. Duk da shi ma ba zai zauna ba, tunda sosai jikinsa ya warware, hannunsa ne kaɗai ya rage bai saki ba. Amma yana ta zuwa asibiti yana kuma shan magani. Momi kuwa yau lafiya, gobe ba lafiya. Kuma duk damuwarta akan rashin Bilal ne. Damuwa ce ma ta ƙara Aban damuwa, gashi dai inda yake zaton zai same shi baya nan. Ya dukufa da addu'a akan Allah ya bayyana shi. Bayan wata 10, ya kama shekara guda kenan da rashin Bilal. Dumomi ta zabge, wannan ƙibar ta duk ta zube. Sai hasken ciwo da ta yi. Abba kuwa zuwa lokacin Allah ya ƙara masa lafiya sosai, don har hannunsa ya saki, yana amfani da shi kamar bai taɓa ciwo ba. Gashi kasuwancinsa ya haɓaka sosai, saboda yana yi wa mutane arha, bai sa dogon buri ba. Sannan sirrin bunƙasa dukiyarsa, sadaka da yake yawan yi a gidansa. Dan ana dafa abinci ga marasa ƙarfi duk ƙarshen wata. Ɓangaren Bilal kuwa shi ma ya warke sosai, ƙafar tasa ta ɗan kame, sai kuma ta ɗan yi ƙarama akan wacce take da lafiya. Sai ta zama kamar ɗaya da rabi. Hakan ya sa shi yake ɗingisa mai ciwon yana ɗan dogara sanda wadda Abba ya sa aka yi masa mai kyau. Ya yi ƙiba, ya ƙara fari sosai, har wani ƙasin ba ya aje na ustazai. Don kuwa ya kwashi ilimi mai tarin yawa a wajen Baffa da kuma Imam Mu'az. Sannan ya sauke Alƙur'ani, don dama a izo 20 ya tsaya, ya ƙi ya ci gaba da zuwa Islamiyya lokacin yana matashi. Su kansu su Baffan ba ƙaramin daɗi suka ji ba da warkewar Bilal, yanda ya dawo cikakken mutum. Hakan ya sa Baffan ya shawara da Inna da Yaya Sabitu akan za su kawo shi wajen iyayensa, domin sun san hankalinsu ba a kwance yake ba a tsawon lokacin da Bilal ɗin ya kwashe baya tare da su. Don kowa ya ƙi yi musu. Sosai ya nuna shi ba zai koma ba, sai da Baffa ya nuna fushinsa kana ya masa faɗa da nasiha akan muhimmancin iyaye. Dole lalacewarsu ba su cancanci haka daga gare shi ba, don haka dole za su mayar da shi wajensu. In ya so idan zai dawo nan ƙasar ne sai ya dawo, don dama ba su gaji da zamansa a nan ba. Hakan ya sa Bilal ya amince, da haka suka shirya tafiya da Baffa, Yaya Sabitu sai mijin Mami, su ne za su tafi da shi. Lokacin da jirginsu ya sauka, Abdul da Aliyu ne suka ɗauko su a motocinsu suka wuce da su gidan Abba wanda yake Malali, domin sun san suna can gidan. Bayan sun isa suka buga hon, mai gadi ya buɗe musu, da yanzu gidan da mai gadi. Suka shiga ciki tare da yin fakin. Ganin wata mota ƙwaya ɗaya a farfajiyar gidan ya sa suka yi tunanin ɗaya daga cikin Momi ko Abba suna nan. Suka sauka a motocinsu, sai gashi ya fito da sauri, don dama yana shirin tafiya zuwa Kano ne saro kaya, shi ya sa ma ya rana bai fita ba, saboda a can zai kwana. Yana ganin su Abdul da su Baffa sai kunya duk ta lulluɓe shi, ya kasa yi musu magana. Sai da ya ji Sabitu na cewa, "Bilal, ka fito mana daga motar kai mana jagora, dan ga babanka ya fito." Bilal ya fito daga motar fuskarsa cike da annashuwa. Abba ya zaro ido waje yana faɗin, "Bilal, Bilal ɗinmu ne? Bilal kai ne? Alhamdulillah, sanunku da zuwa, ku ƙaraso ciki." Abba ya faɗa cike da murna ya nufi falonsa yana ƙwala Momi kira akan ta fito. Su kuma suka rufa masa baya suka shiga falon. Ya nuna musu wajen zama, duk suka zauna. Sai ya wuce ɗakin Momi ya kira ta. Da sauri ya dawo, ya samu waje ya zauna yana so mu gaisa da su. Ba jima Momi ta fito tana jan ƙafa domin tafiyar ma a hankali take yin ta, saboda ramar da ta yi kamar iska za ta ɗauke ta. Ganin Bilal ya sa ta tsaya cike da tsantsar mamaki, sai kuma ta fashe da kuka. Su ma ita suke kallo ganin yadda halittarta ta sauya. Ta ƙaraso falon ta zauna a kafet, ta miƙe ƙafa don ta ji daɗin zama a ƙasa. Nan suka gaisa, kana Abba ya ɗora da cewar, "Na ji daɗin ganin ku Baffa, domin dama ina da burin zuwa ƙasar ku don in nemi yafiyar ku da ta rahama. Hakika na ɗauko haƙƙinku sosai, wanda daga baya na ga aya da ishara sosai. Hakan kuma shi ya maido na hankalina, na gane na aikata babban kuskure. Abdul, ka yafe mini, na zalunce ka, na maka mugunta, kuma tabbas abin da na yi maka sai da Ubangiji ya mayar mini da sharri na." Ya ƙare magana yana kuka sosai. Momi ma kuka take, wanda na murna ganin Bilal ne. Babu wanda ya magana a cikinsu. Sai Momi ta ɗora da faɗin, "Dama ashe kana can wajen maƙiyanmu Bilal. Ka zaɓi ka guje mana ka je wajen su? Su da suka yi maka asirin. Momi, idan har yanzu baki gyara zuciyarki ba, to wallahi ba zan zauna da ku ba. Ban zo wajen ku domin ki riƙa maido da hannun agogo baya ba." Cewar Bilal da ya katse ta.
Baffa ya masa da kuwa. Wato ba za ka daina ba ko? Ka san matsayin uwa ba sai na ƙara biya maka ba, don haka ka gyara harshenka. Insha Allah zan gyara, Baffa. Ni ba na son suna magana asiri asirin nan ne. Dalilin da yasa kenan na kira Abdul ya ɗauke ni a gidan nan. Dan in ta tasu ne, wataƙila da tuni na yi mushe a ɗaki, saboda imaninsa yana wajen bokaye. Nan ya ci gaba da ba Momi da Abba labarin yadda ya bar gida da kuma kyakkyawar kulawa da ya samu a wajen su Baffa. Abba ya ƙara fashewa da kuka, ya rarrafo da jan gwiwa ya ƙaraso har gaban Baffa, ya haɗe hannayensa yana zuba masa godiya da fatan alkhairi. Baffa ya miƙe ya ɗaga shi, ya ja hannunsa ya mayar da shi wajen zamansa. Kana ya dawo ya zauna. Momi ko kunya ce dai ta rufe ta, domin bata zaci haka ba. Sai ta sinne kai ƙasa, ta kasa ɗagowa. Baffa ya ɗora da faɗin, duk abin da muka yi wa Bilal, mun yi ne domin Allah da kuma zumunci. Ka daina wannan kukan da godiyar, domin mu mun yafe komai tuntuni. Da haka Bilal shi ma ɗanmu ne, za kuma mu yi masa duk abin da za mu yi wa jininmu. Wannan dalilin ya sa muka tako ƙafa da ƙafa domin mu kawo shi gare ku, da bayanin ban haƙuri na rashin sanar da ku inda yake, don na san hakan ya saka ku a cikin damuwa. Haba Baffa, wallahi duk abin da kuka yi masa gata kuka yi mana. Don haka babu batun ba da haƙuri. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, ya ba ku gidan aljanna maɗaukakiya. Cewar Abba yana share ƙwallarsa. Duk suka amsa da amin. Kana Abdul ya gyaran murya, ya ɗauko wasu takardu ya kai wa Abba, ya da ya zauna yana cewa, wannan takardun filazan mu ne, wadda take bakin shiga tsohuwar kasuwa. Ni da mami na mun yanke shawarar bawa Bilal ita halak malak, tare da kayan shaguna guda biyu da suke cikin plaza, don ya ci gaba da gudanar da kasuwancin. Sannan wannan cek ɗin miliyan 3 ne da na baka saboda ka ja jarin kasuwarka, domin na samu labarin ibtila'in da ya faɗa maka a baya. Abba ya fashe da kuka sosai yana faɗin, Abdul, ban cancanci ku yi mun kyauta ba. Ni ba zan amsa ba saboda tarin sharrin da na aikata muku. Kai cona. Haba amma ne, ya kake abu sai ka ce yaro? A gaban yara kana ta zub da hawaye? Mu fa komai ya wuce a wajenmu. Don haka shaiɗan shi ke mai da hannun kyauta baya. Ka amsa ka ƙara jari. Cewar yaya Sabitu. Bilal ko kuka murna ya saki yana ta zuba Abdul godiya. Dan san bai san da wannan abun ba. Mami ta sanar da Baffa lokacin ana saura sati su taho nan Kaduna. Ta ce sun yi shawara da Abdul za su bashi plaza ɗaya da kayan shaguna biyu da ke wajen. Tunda yanzu ba shi da aiki kuma bai da komai da zai fara kasuwanci. Baffa ya ji daɗi kuma ya ƙarfafa mata gwiwa akan batun. Shi ma Abdul ya sanar da su zai ba Abba miliyan 3 domin ya rage masa raɗaɗin abin da ya same shi. Nan dai suka dinga zuba godiya har Momi ita ma ta dinga godiya tare da neman yafiyarsu gaba ɗaya. Abba ya ce za su je har Chad don su nemi gafarar Mami, duk da su Baffan sun ce masa ta yafe, amma suka ce sai sun zo dai. A haka su Baffa suka tafi gidansu, suka bar Bilal da iyayensa cikin farin ciki tare da tarin nadama da dana sani. Su Baffa suna isa gidansu Abdul, suka huta, kana suka ci abinci da matar Aliyu ta dafa musu. Sai Abdul ya ba Baffa cek ɗin kuɗi mai yawa, ya ce na Ankul Aliyu ne da Mami ta ce a bashi. Sosai Baffa suka ji daɗi, ya danƙa a Aliyu cek ɗin, ya ce yana ganin gwara ya saya gida a nan Kaduna don ya mallaki muhallinsa, tunda ya zama ɗan gari yanzu. Dan yanzu haka ya sami lecturing a nan Kasu, zai karantar da yara fannin Islamic da Arabic. Aliyu ya yi godiya, don har Mami ya kira ya mata godiya sosai. Ya ji daɗin kuɗin nan domin shi ma yana so ya tsaya da ƙafarsa. Hakan ya sa ya bi shawarar Baffa akan zai sayi muhallinsa ya koma can. Kwanan su Baffa biyu suka koma ƙasarsu. A can da an saka bikin Zina nan da wata 3, wanda lecturer ɗinsu ne na makaranta. Ta kammala digiri ɗinta har da masters, shi yasa ba ta yi aure da wuri ba, kamar da yadda ake yi wa yaran gidan auren wuri. Dadi Jamil ko ya tsaya tsayin daka wajen hidimar bikin ‘yarsa ta farko. Bikin kawai suke shiryawa domin a fita kunya. Mami ta so a ce Abdul ya samu mata a haɗa da nashi, amma ya ce tukunna. Har yaran ‘yan uwa aka dinga lissafo masa akan ya zo ya gansu, ko Allah zai sa ya samu wacce ta yi masa, a yi haɗin zumunci, amma ya ce shi dai tukunna a bashi lokaci. Kuma ya fi son ya ga mace da kansa ya ce yana so. Haka mami ta haƙura ta ƙyale shi suka ci gaba da hidimarsu. A nan Kaduna Aliyu ya sami ginannen gida sabo a Nasfat ya siya. Da haka ba ɓata lokaci ya tare da matarsa a sabon gidansa. Hakan ya sa Abdul ya koma ɓangaren da Aliyu suka bari. Ya sa aka rushe masa ɓangaren da yake, ya yi masa sabon gini flat mai kyau. Falon farko na matar da ya samu ya aura ne, yana ɗauke da ɗakuna uku kowanne da bayi, sannan kicin da sto. Sai falo na biyu nashi ne, ɗan ƙarami ko in ce ɗan madaidaici, yana da ɗaki biyu a ciki da bayi. A cikin wata 2 aka gama gini da komai, hatta fenti an yi.
Da yake abu ne na kuɗi, ba ɓata lokaci ba. Da suka gama, sai ya kwashe kayansa ya koma sashensa. Ya saka ma'aikatan suka gyara ɗaya sashen da Aliyu ya bari, har fenti aka yi masa. Ya zuba masa sababbin kaya a ciki, har komai na kicin. Ya rufe sashen wanda ya bar shi a matsayin na mami ne, duk sanda ta zo garin. To masaukinta kenan. Domin ɓangaren ɗakuna huɗu ne da bayi da kicin da sto. Bayan an gama komai, sai ya mai da hankalinsa akan kamfani, Duda yana da shirye-shiryen tafiya Chadi saboda bikin Zina ya kusa. Amma ya bari sai bikin ya matso sosai sai ya tafi, dan ya san Aliyu ba zai samu zuwa ba saboda aikinsa, sai dai matarsa ta tafi. To ai dama rashin godiya Allah ne yake sa ka sa idonka ga abin wani, ka yi ta ƙyashi kana baƙin ciki da nasa, maimakon ka tsaya ka nemi naka. Wanda da ka tsaya ka nemi naka, wataƙila ma albarkar da Allah zai sanya maka sai ya fi na wanda ka tsaya kana ƙyashi. Shi kuma ƙyashi da hasada dama cinye duk wani arziki yake. Ko me kake tarawa, wata rana sai ka neme shi ka rasa. To, wannan dai izina ne a gare mu. Mu tsaya daidai gwargwadon inda Allah ya ajiye mu. Mu nemi na kanmu kuma mu yi addu'a. Mu ɗauke zuciyarmu ga kallon na wani. Mu cire ranmu ga sai mun mallaki abin wani, musamman ma dukiyar marayun da aka bari a ƙarƙashin amanarmu. Don ƙarshen ba zai kyau ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.